Yawwa al'ummar Najeriya, ga 'yan ƙasa masu kishin talaka, wato ƙungiyar Muryar Talaka kenan. Faɗin ra'ayinka a Muryar Talaka. Ƙungiyar Muryar Talaka masu sada zumunci, haɗi da taimakon kai da kai, hulɗa da kafafen yaɗa labarai na duniya baki ɗaya. A yi magana da yawun talaka. Masu ziyarar asibitoci, gidan
Yanzu ko in an ka zo, duk wanda duk ya tashi raba kayana, miya zai raba, miya zai baku. To wannan ilmantarwa ita ce babbar kyauta. Duk lokacin ɗan siyasa na
Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina so a bani dama dai protocol da aka tsara in bi shi, ba sai na ambaci shugabanni na babban teburin abin nan zama ba. Farko dai ana kurakurai wajen haɗin suna na, ba malam nake ba. Nura Abdullahi Attajiri fakat. Na biyu, lokacin da aka ce zan zo yi ta'aliƙin ƙasidodin da wannan manyan-manyan shehunan malamai za su yi, sai ni ji abin ya yi man nauyi cewa irin takardar da barista zai gabatar ne zan ta'aliki, sai na rasa to abin ya yi man nauyi. Na so dai in zama cikin masu saurari, amma duk da haka alhamdulillahi ya yi tsokaci abubuwa na ma rasa kala ina rubuta abubuwa hannun kai ban ma rubuta. Amma akwai eriyoyi guda biyu ko uku wayanda ba da emphasis a kansu. Shine na ɗai, tun harko hida dogaro da kai. Wannan ɓangaren yana cikin abin da muke ta fafutuka na lalle al'umma ta tashi tsaye ta dogaro da kanta. Na biyu, ya magana akan ya karwa akan muhimmancin ilimi, kuma wannan duk wanda annan ba sai an faɗa mai muhimmancin ilimi ba. Kamar wanda mun ka sani, mahihicin talitta da Allah ya aiko, abin da ya fara horo ne da shi nemi har ka sha'anin karatu da neman ilimi da ikra. Wannan sura shahararra ce, kuma wannan kowa san kadiyar da ta faru, saboda an san babu wani ci gaba da za a samu, ba wani abu da za a samu ana cikin jahilci, ba ilimi. Sannan na uku wanda ba da emphasis kan shi shine irin yanayi na jagoranci da zalunci, wanda har yayi wata magana, zarumanmu su ne azzalumanmu, azzalumanmu zarumanmu, kuma haka take. To talakawa ana magana irin gudunmuwa da za su bai. Ya ɗan ɗauko wani tarihi wanda ina zaune a hijira ta 2000, bayan ya zaɓi 1990, 1999 ko akwai taron da aka yi Katsina, kuma na halarci shi, ina ganin 2000, 2001, aka ce na talakawa na da ƙungiyoyin addini da sauransu. Nan na aka zauna aka tattauna matsala mai yi makomanmu. Abu uku duk wanda an she masu ya gama da kai, ya zama na baka da iko, ba baka da mulki, jagoranci ba hannunka yake ba, kuɗi ba hannunka suke ba, sha'anin tsaro a ce kayan kaki ba hannunka suke ba. To kowace ƙasa kake, kowane gari kake, ko ina ka samu kanka sosai dai ka zauna kuro. In dai wayannan abubuwan guda uku an anshe masu. To lokacin nan taken wannan zaman sai aka ce mai dogaro da kai ga al'ummar musulmi ga wannan lokacin, Self-Reliance for the Muslim Umma. Su Shekarau suna nan, Buhari ya zo ya gabatar da kasida, yana muku magana 2001. To nan aka tattauna matsaloli, ya za a shiga talakawa za su samu wakilci cikin siyasa, ya zamana sun shiga sun yi takara kuma an zaɓe su, ya zamana talaka su fahimci. Bayanin da ya na Shekarau, wallahi Shekarau yana nan muna tare da shi. Nan aka naɗa kwamitoci guda uku. Kwamiti na farko wanda zai hito da tsarin ya za a yi tsari na siyasa talaka su samu guraben iko ko kuma zaman suna da ruwa ga zaɓen da za a yi. Shekarau aka ba ciyaman na wannan kwamiti.
Bai tunani takarar komi ga wannan lokacin, bai tunani. Aka naɗa kwamitin na harkar tattalin arziki, aka naɗa kwamiti na sha'anin ainihin samun ganin wanda za a tabbatar da mutane sun samu guraben mukamai a cikin sha'anin tsaro. Sai ga ko da aka koma after 2003, sai ga Shekarau haya tebur matsayin gwamnan jihar Kano, kuma kowa san gwagwarmayar da an kai, kamar wadda ma shi kai ne ba ya bayani. Wannan zan jawo tarihi har ya kawo dalilin da ni kaina wasu kusan san na takarar ciyaman na wannan local government. This is my local government. Da sai na takarar nan, wanda sani daga hannu. Good. To wannan shine tushe. Mun ka ce lalle dole ne a je. To ga wannan 2003 sai muka ce to mu ba mu shirya ba, amma Shekarau can ya shirya kuma ya kai nan da an ka kare tenuwa ta biyu din wadda aka kawar da Kwankwaso, Shekarau ya hau. Mun kuma wannan lokacin za a wannan gaba za 2007 sai muka to nan da Dr. Umar Bello, wasu sun san ya takara ta gwamna. Wannan movement ne kuma wannan manufan mu ce da nan kan mu bari duk wani mai kuɗi ma ya dominating political activities na siyasa. An ka an ka ce ni kuma yanzu a takarar jiha, mu dai biyu mun kai takara. Kuma zan tabbata muku, lokacin da na yi takarar nan ba irin kuɗin da ba a nuna mun ba, babu shi. Har mukami federal government an ce, ni ce a ni ban yato siyasa don neman mukami federal government ba. Kwaɗai ba irin wanda ba a nuna mun ba. Ni ce a'a. Da akwai wanda suka yi aikin zaɓe na lokacin nan za su tuna, duk 23 local government na jihar Sokoto, Sokoto North ɗaya an ka jefa ƙuri'a. Dan sannan abin nan yes no an kai duk zarminin 22 local government, dan ba wani ɗan takara na biyu, duk na PDP ne. Amma nan ni dage ni ce sai an yi. Kai na kawai aka je wa ƙuri'a Sokoto North local government, duk sauran 22 local government na Sokoto yes no an kai. Ba kuɗin da ba ni ce a'a, talakawa nake so, I want to start from the grassroots. Rada Alu ya yi da kamfan ta PDP da daddaren nan yana nan muna program ɗinmu nan ga yanda state ɗinmu take na yi. Eh, aka kira ni, "Alanar kana lafiya?" "Lafiya lau." "Da Allah muna son ka tsaya mana deputy gwamna. Alu ya koma PDP ya bar mu ba gwamna ba deputy gwamna. To mun samu ɗan takarar gwamna yanzu, kuma duk mun yi ittifaki ga muna Abuja, mun amince ka zama deputy gwamna na ANPP, saboda duk wanda an ka kawo an yi condemning ɗin shi, amma kai kowa ya yarda." Nace to mai takarar na kalgaman chairman aka kai mu aka kai matsayin deputy gwamna. Suka ce a'a, mun amince, mu za mu komi kaɗai amince mu cika. Don nan daren da za a closing karɓar candidate ne ya yi da campaign. Na ce no, gaskiya ni ba zan yi ba. Suka yi, ni ce no, ni local government ina nika son in fara ga abin impact da zan yi a local government shi zai determine abin da zan yi ma state. Aka yi haka, ni ce wala ba zan yi ba. Hawa suna ganin wata ta kai ai da ka tafi da ka zama kaza a san ka ai recognizing ɗinka. So wannan dai na ɗan ɗauko tarihin da yasa aka yi wannan movement ɗin. To na ji daɗin wannan ƙungiyar, kuma da chairman yana bayanin cewa ana caka da ƙungiyoyi su shiga siyasa. Akwai tsarin siyasa da muka caka da ƙungiyoyi su shiga, akwai tsarin siyasa da muke son ƙungiyoyi su shiga. Tsarin siyasa da ba mu son ƙungiyoyi su shiga, su shige aljihun wani ɗan siyasa. To shi ba mu encouraging ɗin shi. Ƙungiya ta zama aljihun wani ɗan siyasa, shi ta kai ma aiki ko misiyo da yake so da sauransu. Amma ku shiga ku ilmantar da mutane, ku shiga ku yi takara, ku shiga ku nemi mukamai madahin iko, wannan ba an ka haɗa na nan tare, amma an kuma an san dai manufofin. So wannan yana daga ciki, saboda haka manufa ta dogaro da kai. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin sacrifice ba ne a ce za a taru kowa ba a bashi kuɗi ya ce duk wannan taron da muka yi mun san wanda aka tara 'yan siyasa. Duk za a taru mun san irin kuɗin da aka warewa. Ko wace mota an san wanda aka doko ta haya, an san fasinjan da a cikinta, kuma an san abin da aka ba su. Ta haka na ake tara mutane. So abin nufi a nan, idan aka ɗauki wannan sacrifice, sannan sha'ani na ilimi ɗin nan, wato I wish wata rana ku shirya irin wannan taron, amma mu ga alhamdulillah yana da kyau ma mu san menene talakan ma. Ga tarifi na addinanci, talaka shine fakiri kenan ko wanda bai da abincin shekara ɗaya. To nan da wada da abincin shekara ɗaya ko gishiri ya an ka tara komi da shinkafa da gumi da komi da komi, amma bai da shuga da zai sha shekara guda na shayin da zai sha gida ne in bai cika ba, to talaka ne.
To saboda haka talaka su ne ke da highest population a Najeriya. Sannan kuma da za su yi aiki, wallahi gwamnatin kowa sai wadda suka so. Kuma demokuraɗiyya ga asali kenan, government of the people, for the people, by the people. Gwamnatin talaka domin talaka, taima talakawa aiki. To amma babban matsala, talakan ga shine ranar zaɓe zai ɗauko ganyen libis rataya ga jiki ne, ce ni talaka nika, ka ₦5,000, ciniki ma haka na ƙuri'a shi. Mun gane wannan. Wannan yana daga ciki. Wasu suna na a shiga cikin gidaje ana karɓar kuɗaɗɗaki domin a sai da ƙuri'u lokacin da ya kamata a yi zaɓe. Sannan kuma muna son ku yi tsari, domin su 'yan siyasa nan sun yi wani tsari wanda shiga mutumin kirki cikin siyasa zai yi wahala. Don shi na muna son ku yi fafatuka na samun independent candidate a ƙasar nan. Wannan shi zai ba da dama duk jam'iyyar ga sun game kai sun ce ba mu tsayar da kai, domin tun daga wajen delegate, me aka ce musu delegate ko irin wayannan da aka dannaɗa masu zaɓen ɗan takara, to za su aje wa'anda sai wanda suka so za su zaɓi. Ko da ka to ka shiga jam'iyya, za a ƙyale ka, za a to a gwada ma kuɗai jaye jayewa ne, a turo ma uwayenka, a turo ma gwaggwanninka, a turo ma kakanninka, a turo ma mallamanka na ka jaye. In baka jaye ba, a ƙyale ka sai ranar zaɓe. Delegate ɗin suna aka kwashe a kai wani a yi kamfen ɗinsu kwana 7 ko kwana 10, ana ciyar da su, ana ba su Five Alive da kaji, matansu ana kai musu gumi da kayan cewani. Sai ranar zaɓe a kara bus kawai a ɗauke su direct sai wurin jihar ƙuri'a. Ba bari ma ko in kana takama gyara ka kai ba a bari ma ka sadu da su. Da an zo wurin zaɓe a jihar ƙuri'a ce an kashe ka, kuma me za ka yi? Ko kotu ka zo an yi primaries an kashe ka, me za ka yi? So wannan yana daga cikin irin abubuwan da ya kamata a ɗauko matakai na gyara. Ku shiga cikin delegate ɗin, ku yi ƙoƙari ku tusa naku su ɓoye, su yi taƙiya, su ɓoye tunanin shi wai cikin wa'in ga wazan zaɓe. Kamar kakka hita, a'a hita ga baki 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 bakin kirin, to ka zaɓi ɗan baki baki wanda duhun bai yi yawa ba. Sannan kuma irin kuɗin da ke cikin shugabanci na siyasa, wato ya sa ake dan shi na ake irin wannan siyasar. Mutum ka san shi tare, kila ma sai da kuka yi tarbaci aka mai tahin ya ta yi kamfen, amma da ya hau ɗan mukami kaɗan, to ɗan lokaci kaɗan sai ka gama ana ƙoƙarin sai unguwa gaba ɗai, gidan da yake ciki ya mace shi. Saboda haka kuma bai iya tashi ya ta wani wuri, a nan shi ya duk ya sai gidajen talakawa makwabta ne, ya ƙara expansion. So a za a yi ta halin magana ilmantarwa, wannan yana da kyau. Kuma ku shirya tarurruka, kila za ku riƙa shirya town hall meeting a unguwanni inda za a tara talakawa a yi musu bayanai, a ilmantar su game da wannan. Ba da daɗewa ba ni mata na hira, wata ta tashi an yi wani taron mata, ta ce mata, ta ce musu ana nan ana sai ƙuri'u 5,000 5,000, kar ku sai da ƙuri'unsu. Sai wata wadda ke ban labari ta ce wasu mata na giyan ta suka ce wallahi su kan duk wanda ba su 5,000 suna ansa abinsu. So saboda har yanzu ba a gane ba, kai ko masu ilimin mutum nawa na ka iya barin 5,000, ka iya kau da kai ga 5,000 saboda katin ƙuri'a. Cikin ma masu wanda aka gani suna da ɗan haske. Saboda haka ba ƙaramin aiki ba, da kuma mutanen nan sun tara kuɗi. Muna dai gani wannan ba sadda ma ɗan Najeriya ya gane irin labar na sata da ake Najeriya kamar wannan lokaci. Ha kabarurruka aka ana turbaɗe kuɗi dollars, a sa cikin tankuna, a sa cikin matattun motoci, a yi ɗakuna a rufe. So wannan yana daga ciki tsari na ilmantarwa, a tashi tsaye a ci gaba da ilmantar da kuma muna jin daɗi irin shirarwa na media da ake yi na faɗakarwa. Daga cikin bayanin da ya yi, issue na dogaro da kai, wajibi ne a tashi tsaye a nemi kuɗi. Kuma ku dai shugabannin ƙungiyoyin murya talaka.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da yake kafin yanzu nan sai da ni nemi wata tambaya cewa muna da damar yin muhawara ko tambaya ɗaya ce, aka ce a'a, muna iya mu yi muhawara ita kanta. Domin me? Duk abin da mutum zai faɗi a bisa gaskiya, masu jawabin ga guda biyu sun riga sun faɗe su, mai girma Barista da Nura Attajiri. Amma na ga yana da kyau in taho in ɗan yi fashin baki kan abin da sun ka faɗi, don abin da Barista ya faɗi bisa gaskiya, yan abin a ce a yi mai hilla-hilla na yana cika littafi biyu wurin ga.
Na farko, jawabin da barista ya min sai tuno min da wani abu wanda ni ga ya kamata in faɗa muku shi nan. A matsayina kuma da inda na hito, na samu damar an tafi da ni wani wuri wannan abin ya faru, wanda yake yana da kyau shi kai ne barista ya ji shi. Da yake wanda ya wannan abin Allah ya mai cikawa, amma kafin ya rasu jiha biyu a cikin jihar Najeriya, har da ya rasu wanda ya tsaisuwa takara wannan jiha shi ka cin zaɓe. Mahaifina ya mai wata tambaya, ya an kai haka? Sai ya dariya. Maganar da ya fara faɗa mahaifina gaba garan ita ce, ku abba kusa yadda siyasa take ba, mu mun mai da siyasa sana'a kuma ita sana'a mu. Lokacin da ina bisa mukami na siyasa, abinda na fara yi na neman makaina abinda zan sa makaina, sai da na gana aji wajen biliyan 100 na kaina. A lokacin da na gana kusa barin mulki, na tara mutane na ce a ƙara samun kuɗi, suka ce ai ina da kuɗi isasshe. Sai na ce musu maganar banza, idan mun ka jaye wanda ya hau bai son mu ai binciken mu zai yi, bari mu tara abin da ko ya binciken mu na ai hana mai bincike. Gaba gare ne ya faɗi wannan maganar. Sai mahaifina ya sake ce mai, to baka bani ansar nan tambaye ka ba. Sai ce eh, zan baka ansar ta. Biliyan 100 ɗin nan abin da nake yi, idan yanzu malam wani ya taho ya ce mai Allah ya taimake ka, ɗana ya samu admission makaranta kaza, sai ce a masha Allah, masha Allah, to ka kai shi wurin wani. Cewa da yaro ne, da yaro ne ya taho sai ce mai nawa yaron nan ka buƙata? Zai ce mai Allah ya baka rai, yaron nan na buƙata wajen 300,000. Sai ce to tafi wurin manajan banki kaza, ka tambaye shi nawa zan sa mai a cikin ajiya banki wanda zai bani kaza. Sai ce kaza, sai ce to a tai a kai mai waɗannan kuɗin bankin. Idan an kai mai sai a rinka hidda kuɗin ana ba yaron. Kun ga kuɗi ne ba su ciwon kai. Kuma uban yaron na ya ga an taimake shi. Daga ciki na bai barin uban yaron yadda ya tafi sai ya ce a haɗa ma yaron nan, uban yaron nan buhun gumi guda kaza, buhu kaza kaza kaza, a rake shi da mota. Mi uban yaron zai ɗauka? An taimaka. Mi yaro zai ɗauka? Amma kuɗin su na kamar yadda barista ya faɗi. Na biyu, alhamdulillah, Nura Attajirai na wurin ga da hannun wata ƙungiya suka haɗa suka ɗauki nauyin mu mun ka ta Ghana domin ganin yadda Ghana ke aiki, domin mu tafi mu kawo shi nan Najeriya. Alhamdulillah yana wurin. Da mun ka zo Ghana, matar shugaban ƙasar Ghana ita za ta fara yi muna jawabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lemar da an ka taho da ita an ka kare mata rana, wallahi duk ke tattata. Cikin mota ta taho ga Honda hala, sannan mashin guda a da ita. Ziyara aiki mun ka tafi, muna da damar mu yi kowace irin tambaya. Da mun ka fara tambayar ministan su na lahiya, tambayar minista za a kara mata lema tana mata shugaban ƙasa ke tatta. Sai ce shin lemar nan na aiki ko ba ta yi? Mun ka ce tana yi. Ya ce to daga basu sai wata lema, har sun yi umarni da wannan kuɗin lema su yi wani aiki. Wallahi maganar da ya fara faɗa muna ita ce, bari mu gaya muku kafin mu fara yawon Ghana da ku, da duk kun ga mota ƙwarai nan Ghana, babban mota ta ajiye a faɗi, wallahi ta ɗan Najeriya ta. Ya ce muna wallahi da duk kun ga wani gida wanda aka kira mansion mai kyau, wallahi na ɗan Najeriya na. Abin da ya fara faɗa muna kenan. Kwanan mu 21 Ghana, wallahi da ɗaya rana ban taɓa ganin wuta ta yi ko ƙyas ba na ɗaukewa. Sannan wallahi duk inda mun ka zo Ghana, babu inda na ga wani gida mai doguwar katangar da ta kai ma wagga. Sannan ban taɓa jin an ce a yi sata ba. Sannan nan cikin Akara duk inda ka zo wallahi a zaka hukka ɗaya ga titi ha gani, wallahi mai mota zai tsaya ma da kai ne. Ghana ta honan wadda mun san yadda sun ka bar garin ga, Mun sai da sun ka ɗora yawo cikin garin ga, amma dibi inda ta kai. Inda ba su tsaya sun ka tsare gaskiya ba, abin na faruwa. Da akwai lokaci na san da barista zai ba ku labarin shugaban ƙasar Ghana da an kai haka. Amma ƙaramin misalin da zan iya kawowa kenan. Misali na uku da zan iya kawowa, mai girma barista, na tsinci kaina cikin wani babban mukami na gwamnati. Kamar yadda Nura Attajiri ya faɗi, an sami ni rabon kayan gwamnati. Shugabana na wannan lokacin, darekta ɗina, na faɗa ma wata magana bai yadda ba. Muna tsakar rabon kayan, ya ce mu tafi mu ci abinci. Ni ce to mu tafi ranka yaɗe. Ni ce mai ranka yaɗe, bisa hanya sai mun ga kayan ga ana sai shi su, ya ce wallahi ƙarya na. Ko da mun ka biyo ta kasuwa sai ni ce mai ranka yaɗe, diba kwalin can. Ga inda ya rubuta 40 cedi over 20 cedi, wato kowace local government a bata kwali 43. Ni ce ranka yaɗe, diba ga rubutun ka can. Wallahi har mun ka zo kasa cin abinci ne har mun ka dawo. Jama'a, ku dibi wanga abin. Wallahi mu ɗaya ka iya gyara ko mu ka iya ɓannawa. Yau ƙasarmu Najeriya ɗaya haka sata kuɗin Najeriya a ce yau za a girmama ka kai babban hamshaki. Yau ƙasar Najeriya ɗaya za ka ɗiba kuɗin Najeriya a baka babban sarauta ana yi ma murna da sauransu. Yau Najeriya in ka ga an taru ana yi ma da ana cewa kai akuwa kai ka saci kuɗin gwamnati. To don Allah, maganar nan da Nura Attajiri ya faɗi, mai girma shugaban Muryar Talaka, don Allah ina son mu yi amfani da wannan damar. Don Allah mu kafa wuri-wuri cikin shiyoyi na Sokoto na wayar da kan jama'a, mu wayar da kan jama'a kan muhimmancin zaɓen nagari, mutum nagari. Assalamu alaikum.
Insha Allah mun samu ƙarin bayani daga Alhaji Junaidu Muhammad, tsohon
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، تحيتكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da Allah a bar ni da wannan protocol ɗin da ni na musulunci. Sannan duk abin da muke tun ɗazu muna taro ne na Muryar Talaka, ban ji an yi taken Muryar Talaka ko kuma babu 'yan Muryar Talaka a wurin nan. Muryar Talaka, Muryar Talaka, gaskiya dokin ƙarfe. A ba mu takenmu. Bayan shi, abin da nake so in yi ɗan ta'aliki ne akan abin da shehin malamin wanda ya gabatar da muƙala ya yi, in kuma faɗakar ga matasanmu ƙari ga abin da sun kai. Babban abin da ya kamata mu sa ido a kai shine in an kawo mana tallar ɗan takara, idan ya taɓa siyasa, me ya yi ma yanki ne? Kada a zo a zambace mu da za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, ko za mu ci gaba da yi muku kaza. In sabon ɗan siyasa ne, lokacin da yana aiki, mi ya yi ma jama'a tai? A wurin aiki ne waye shi? Yanzu da ya ritaya ya dawo shigo siyasa, meye manifeston shi? Menene ya zo ya tallata mana na ci gaba? Kada a zo ana ce mana Mallam Barau ɗan iska ne, Mallam Tukur shi an na ƙwarai. A in Barau ya to ya faɗa mana in an zaɓe ni zan yi muku, zan gyara muku kaza, zan gyara muku kaza. Misali, lokacin da nake aiki wuri kaza, na yi kaza, na yi kaza, yanzu na shigo siyasa, ku zaɓe ni in yi muku kaza, in yi muku kaza. Mu bar barin 'yan siyasa ko waɗanne irin ɓangare suna damfaran mu da zuwa suna cewa wani ɗan iska ne, wani mutumin banza ne, ni an na ƙwarai, oke zaman ka na ƙwarai, mi kawo jama'a ka na ƙwarai. Mu tambaye su. Kuma in an zo kamfen mu riƙa ɗaga hannun mu, mu tambaye su, su ba mu dama mu yi magana. Wani ka ya taɓa zama mana kwamishina, me ka yi mana lokacin da kana kwamishina? Ai ɗan unguwa kaza kake ko ɗan gari kaza kake, me ka yi ma local government ɗinka? Mutum nawa ka saman ma aiki? Wallahi in mun ka yadda da ana tahowa ɗai ana tara matasanmu ana yi musu ƙarya, wallahi har gobe, har gobe ba mu tahiya ko ina.
Will still remain at zero square. Ba ina magana APC ko PDP ko CPC ko wani abu, a'a. Mu buɗe idonmu. Yanzu siyasa ta wuce kawai wani ya shigo ya yi ma ƙarya, ya zambace ka shekara 4 da sun ka wuce, ya dawo wata shekara 4 yake nema, bai faɗa ma alƙawullan da ya yi ba na canda, ko shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko ɗan majalisa ne ko wane ne, sun taɓa towa sun ce za su yi mana kaza, za su yi mana kaza, za su yi mana kaza. Abin nan da sun ka ce sun yi ko ba su yi ba, in ba su yi ba kan mu zaɓe su, in sun yi ko mu sake ba su ƙuri'a mu. Mu daina siyasar fati, mu yi siyasar mutum mai nagarta. In ba haka ba wallahi ba mu zuwa ko'ina. Ko yaushe abin da ake cewa sama da ƙasa sak. Ba ka dibin wannan ɗan party A yana iya delivering, amma ni party B nike. Bari in zaɓi ɗan party B in hita batun nawa ɗan party, saboda wanga da an ka hita opposition party ya hi shi. Wallahi matsawar ba mu haka ba mu zuwa ko'ina. So ina kira ga matasa, mu a ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma. Da mu ake amfani ana faɗakar da mutane, ana neman ƙuri'u, ana kowa kowa ya koma runhwate ko shiyarsu shi faɗakar da abokai ne, mu tsaya mu yi wayin dama da hauni. In ina party A amma ɗan party B shi ya kamata, shi ya cancanta, to mu zaɓe shi. Mu bar jam'iyyar siyasa gaba ɗai, wai mu bar zaɓen siyasa sama da ƙasa, mu zaɓi cancanta. In mun zaɓa kuma wanda muka tunanin ya cancanta mun ka zaɓe shi bai yi ba, dawa zai yi nema. In ya dawo mu kore shi mu koma aza wani. Da haka za mu samu mutane nagartattu. Sannan ina kira ga matasa irin mu, don Allah a daure a riƙa hitowa siyasa, duk da yake manyan ba su bari saboda matasa ba su da kuɗi. Amma duk da haka idan ana tsorata su da ba za mu zaɓe ka ba saboda ka yi muna alkawali kaza da kaza da kaza ba ka yi muna ba, quite okay, akwai threat. Don da ka yi haka ne za a ce ɗan adawa kake, ko a turo su su yi ma barazana ko a kashe ma rayuwa. Amma dai duk da haka ina kira ga matasanmu, don Allah sadda duk 'yan neman takara suka zo to su haɗa muku abin ƙwarai wanda sun kai in su abbisa. In ba su abbisa ba su haɗa abin da za su yi na ƙwarai, sannan ku zaɓe su. Da wannan nake wa Muryar Talaka fata alheri, kuma ina kira ga dukkanin membobinmu da Allah kowace hisuruka bayyanar da cewa matanmu na cikin unguwanni da matasa mu bar sai da ƙuri'unmu, mu aje su makaminmu, mu zaɓi wanda muka so saboda mu samu shugabanci na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Abubakar Mai Lato YDO, ɗan gwagwarmaya. Gaskiya ina da tambayoyi da yawa sun kai
Da Allah to a takaita saboda lokaci na tafiya.
Cikin 10 zan zaɓi uku. Sannan kuma in ba da shawara biyu. A barista mai gabatar da mukala ya yi bayani akan shin waye talaka. So talaka na so ya yi bayani akan ba na ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma mun sani kamar yadda ka buɗe bayani na cewa duk wanda ake mulki talaka ne, sannan kuma fakiri kamar yadda shi Malam Nura ya faɗa shi ma talaka ne. To nan muna so a musamman mafita, shin wane ne gundarin talaka? Bai ainihin azamu akan wannan layi ba. Shine nake so ya ɗan bani amsa ta wannan na farko. Sai kuma
Tambayar dai, wane ne gundarin talaka?
Sai kuma zaɓe. Mun sani ya ce zaɓe, aka yi bayani akan zaɓe, shi ma menene zaɓen? Ainihin da ya bayani zaɓe, bai bayani ni a zaɓe ba cikin ainihin muƙalar. Ba ina condemning ɗinta ba, ya yi bayani daidai, amma ya kamata mu san akwai zaɓe na 'yanci, akwai zaɓe na tilas, akwai zaɓe na dole sai an saka kai wani abu. So wannan bai yi muna wannan ainihin bayanin ba. Sai kuma shin shugabanni na dauri waɗanda muke cewa su Ahmadu Bello su a sun yi ƙoƙari, shin waɗannan shugabannin na yanzu me yake damu kwakwalwarsu, ko kuma me ya matsalar da ke faruwa a kansu na ba su koyi da sai kuma shawara wadda na riga na tambaya uku, sai kuma Eh, na yi uku, yanzu shawara guda biyu zan yi.
Guda uku ka ce za ka yi.
Shawara shine mafita, kamar yadda aka faɗi cewa ƙungiyoyi su ma ya kamata su ɗauki wannan darasi na faɗakarwa akan ilmantarwa game da zaɓe.
To akwai center musamman wanda yake unit ne na Voters Education Unit, INEC, suna buƙatar ƙungiyoyi su zo. Da yake ban sani ba ko wannan information ne bai zo ga ƙungiyoyi ba, amma dai so far wasu ƙungiyoyin mun sanar da su kuma sun zo, kuma an ba su dama su yi faɗakarwa irin wannan domin su ma su zo su gayyato. Don ya kamata a ce muna da wakilin INEC nan wanda akwai PRO, akwai sashen voters unit. Wannan shi a shawarar da ni basuwa. Sai kuma me yasa shugabanni da waɗanda suke raye, kamar waɗanda suka rasu ana bayanin su, amma waɗanda suke raye ba a ko magana su? Ma'ana na waɗanda suka gabata sun yi tasiri bisa ga na yanzu. Me yake kawo haka?
Da ya ce kusan matsalar da ma ake samu yanzu game da sata daga kama cikin wannan hali shine sai ka iska cewa mutum bayan ya gama sata kuma in ya zo sai a karrama shi. To akwai wani misali na ka bayarwa. Yanzu in kana a turanci thief, ba T ba ce? To in kai sata da yawa ka dawo gida sai a cire T a sa C, ka zama cheap. Daga thief ka zama cheap. To gaskiya cikin wanga hali muke. To babu time, babu lokaci, bari mu yi a tambayoyin da Alhaji Mai Lato ya yi. Na ɗaya ya ce shin waye talaka? To wannan na yi bayani, amma ina jin tambayar ka ta samu madogara daga fahimtar ka. Amma na yi bayani cewa mutumin nan ne wanda tun sadda an ka halarci duniya har ta ƙare shi ne ya fi yawa cikin adadin jama'ar da al'umma a doron ƙasa. Shi ne talaka. Na biyu kuma na yi magana aji, har ni kawo kafa'a istilahan idan muna magana shari'a ko fikihi. Akwai kafa'a wanda shike yanzu mutum wanda yake yana da nasaba ko asaba ko samu ko wani abu da ya hihita shi ga sauran jama'a. Don rayuwa gaskiya ce, babu equality sai dai equity. Amma mutumin nan wanda ko da ƙasa shike ga al'umma a doka bai da bambanci da shi da kowa. To wa'annan shi ya ƙoƙarin da nake iya yi har wa yau in ba da haske game da waye talaka. Sai na biyu game da shugabanni da kai magana cewa menene zaɓe? To zaɓe a turanci na riƙe da wata kalma wadda ta yi sauƙi wadda aka cewa wata dama ce wadda to choose or not to choose is an exercise of right but not otherwise. Ma'ana zaɓe wata dama ce da ake ba ɗan ƙasa shi bayyanar da ra'ayin shi ko rashin ra'ayin shi zuwa ga abin da yake da zaɓi a kai ne. Saboda haka ga ya zan yana da zaɓe ga wanda ya kaso ko kuma ga wanda bai so. Amma ko idan aka hana shi ya zaɓi wanda bai so, to an hana shi zaɓe. Saboda haka ko zaɓen abin da ka zaɓi ba za ka yi abin da ba za ka zaɓa ba domin ba ka son wannan zaɓi ya zama zaɓe. Wannan is very technical, amma dai yana jin bayana na farko an fahimce shi. To sai na uku da ka tambaya, ko yaushe muna cewa shugabanni na jamhuriya ta farko a koyaushe muna koma musu, shin me ya samu muka kasa zama su kuma ya kasance shin kwakwalwarmu ta dabbobi ce ko kuwa? Wannan matsala ce ta al'ada. Kuma na yi bayani a cikin zancena na farko cewa al'ada ita ce abin da al'umma suka yi za'ami, ma'ana suke imani da shi, suna aikata shi yau da kullum, kuma ba aikatawa yau da kullum ta tsaya ba, za su training, ma'ana su koyar da masu tasowa kuma su ɗunguza ta su kuma ga masu tasowa. Wannan shine a fassara ta al'ada sosai. Acquired, learned, acquired, shared and transmitted. Duk abin da al'umma ko kai kanka za ka yi zama shi an rayuwarka yau da gobe, ka kuma koyar da masu tasowa shi, sannan su yi aiki da shi, su kuma su koya ma wasu. Wannan al'ada ta wannan mutane ita ce ababu yanzu. Kuma zan baka misali wanda za mu iya fahimta. A wannan lokaci ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, tarbiyyar ɗan Arewa ta yi kuɗi muhimmanci. Da rayuwar ɗan Arewa, musamman ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, da ilimi da shiryuwa suna da tasiri ga al'umma. Tun da waɗannan magabata sun ka wuce, yau da ilimin ka da shiryuwar ka kai ɗaya suka unhwani. Yau ba su sa ka zama kowa kamar wannan lokaci da suka sa ka zama kowa.
Yau kuma rashin ilmin ka da lalacewar ka ba su hana ka zama kowa, kamar wadda da ba su sa ka zama kowa. Wannan canji na al'ada shi ya kawo wannan shugabanni akwai su da, yanzu kuma babu su. Har wa yau wannan musiba ba a nan ta tsaya ɗin ba. Ka gani wannan lokaci da basarake da mallamin addini da ɗan boko da mai kuɗi da 'yan siyasa, duk waɗannan suna da tarbiyya. Yau an kasance don waɗanga rukuni guda biyar duk al'umma ta gyaru ko ta lalace su adda haƙƙi. Amma da ya kasance cewa kamar misali da na bai, yau kana sata da yawa, kana tif, sai ka dawo a ce da T a sa C ka zama chief. To kaga ba zai yiwu a samu irin su Ahmadu Bello ba ana irin wannan rayuwa, ana karrama irin waɗanga mutane. Malamin addini ya kasance cewa malamin addini mai wa'azi shi ka sabo, mai sabo shi ka yi maka wa'azi, ba magana a gyaru, wanda shi muke ciki. Na uku, ana siyasar da ba aƙida, abinda duk mutum ka faɗa maka ba shi shi ka aikata ba, wanda shi ka aikata ba shi shi ka faɗa ba. Na huɗu, kaga mutane al'umma irin waga yanzu mutane na tara dukiya baka san sana'ar su ba, masu wahala aiki ba ga abin da sun ka tara ba. Kusan yau duk wanda ka ƙoƙarin biɗa hakke ne ko wata hanya halayya kama, in ka ga rayuwa ta kamar ta ɓera take. Ka san ɓera ya yi kowa hita tun da safe, kuma kowa na riga ne dawowa gida, amma in ka zo gida dai komi babu. Amma ka ga wanda baka san aiki ne ba, kuma su wahe duk tun kuɗa shi ɗaya aka yi gaba, kuma samu ɗaya shi ka tarawa. To a irin wannan al'umma za ka samu su Ahmadu Bello? Haka ba zai yiwu ba. A to bari dai in tsaya na abun da yawa. In muka samu wata dama.
Na Abubakar Umar Lawal, ni ne shugaban ƙungiyar Patriotic Youth Forum Sokoto. Wato dan bayani na guda ne akan abin da shafi maganar da Malam Nura Tajir ya yi na neman independent candidate da kuma kirayen da ake ga matasa a kullum na cewa mu gyara da kanmu. Wato a ƙashin gaskiya ta ɓangaren ƙungiyar mu mun yi wani yunƙuri na ganin cewa mun kawo gyara da kanmu. Kuma wannan yunƙurin muna shekara guda ta wuce, kuma muna targeting shekara ta 2010 ta 2023 ba ta 19 ɗin gaba. Inda muka ɗauko gyaran kamar yadda barista ya ba da shawara cewa lokacin da za ga cewa mutane suka ta su yi noma su to su ba jam'iyya wani abu. Yunƙurin neman independent candidate abu ne wanda zai ɗauki lokaci kafin a ba mu shi. Amma abin da muka yi, mukan bi local government local government kusan 23 na cewa kowane matashi aƙalla kowane matashi ya aje naira 100, ila duk wata ya aje 100 naira. Idan aka zo lokacin zaɓe za mu sai ma candidate wanda muka cewa he is right, mu sai mishi a cikin na zaɓe, mu tsayar da shi dukkanin matasan lokacin government 23 mu tsayar da shi akan takarar gwamna. Lokacin da matashi ya hidda kuɗi ya sai ma wani ɗan takara form, babu wani da tuwa canza mai hankali ce zaɓewa ne, saboda kai ka hidda abin ka sai mai form, kuma dole ya ma abin da hake so. Matsala ta biyu da ta sa mu kauce ma da independent candidate shine lokacin da party A ya zo da ɗan takara, party B kai kaga cewa party ɗin ga mutumin kirki ne, amma manyan-manyan party ɗin za su jaye saboda ba su da buƙata da shi, sai su kawo wanda suke so. In ka daman ga party ɗin, su ma an wannan party ɗin ba su da buƙata saboda nagartar shi, sai su jaye su kawo wani, sai ka tashi as wanga baki irin wanga baki baki. To saboda mu kauce wanga mun ka fara wannan. A ƙarshe abin da ya sani nemi wanga shine neman haɗin gwiwa da muryar talaka domin aiwatar da wanga aikin. Cewa ba za mu iya ba mu kaɗai, dole sai mun samu haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi na cewa in Allah kai mu shekarar 2023 kayan lokacin muna da isassun kuɗin da za mu sai ma kowane ɗan takara a tiket ɗin takarar shi, kuma duk abin da muke so zai muna. In mun ga bai muna ba, wata shekara na zuwa za mu ci gaba da nasu su mu aje shi kuma ɗauki wani. Assalamu alaikum.
Masha Allah. A do Allah.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina son in samu permission na babban tebur domin in ci gaba kawai da jawabina. Na farko dai muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda yake shine ya gwada muna wannan bakala ta zama, saboda mun daɗe muna shirye-shiryen wannan abin kuma muna tsammanin abin kamar ba zai yiwu ba, amma da addu'a Allah da goyon bayan kingin mutanenmu 'yan ƙungiya da sauran mutane, yau gashi Allah ya sa an yi wannan bakalar. Ina miƙa godiya ta ga Malam Barista Liman Yabo saboda dagewa shi zo wannan taro ya bamu wannan bakala duk da irin abubuwan da aka gaba gare shi da kuma inda ya hito, da Malam Nura Attajiri shi kanshi, da shugaban muryar talaka na ƙasa wanda ya taso daga birnin Kebbi shi ma domin ya halarci wannan taro, da sauran ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar Real Pass, su ne na farko wannan wurin. Tun 'yan ƙungiyarmu ma ba su zo suna wannan wurin, kuma sun zo da yawa, da Patriotic da Happy Dog Hausa Fulani da sauran ƙungiyoyi, dukanku muna godiya gare ku saboda ba don halatta ku ba wannan taro ba zai yi armashi ba. Ina miƙa godiya ta ga 'yan ƙungiyar mu ta muryar talaka irin dagewar da sun kai da ba da gudunmuwa, saboda duk waɗannan abubuwa da aka basuwa na shaye-shaye da hall da komi da buga certificate da komi, wallahi ba mu je wajen ɗan siyasa ko guda ba, wallahi duk haɗin kansu ne su suka tara taro da sisi aka yi wannan abin. Saboda haka muna wa Allah godiya, kuma muna godiya gare ku dukan ku da kuka samu halartar wannan taro har ya zama haka. Kuma insha Allahu kamar yadda muka yi alkawari, irin waɗannan tarurruka za mu ci gaba da yin su. Muna buƙatar cewa duk lokacin da muka kira ƙungiyoyi za su ba mu haɗin kai su samu halartar wannan taro. Ina godiya kuma ina fata Allah mai da kowa gidan shi lahiya, Allah ya biya mana bukatocinmu na alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
صلوا نبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah muna roƙo gare ka. Allah bayan Allah da sun ka ta wannan taro lafiya, Allah ka mai su gidajen su lafiya. Allah abinda mun ka tantana wurin ga Allah ka samu ya zama mun alheri na. Allah ka taimake mu ka biya mana bukatocin mu na alheri. Allah ka aza mu ga hanya mai amfanin mu. Allah ka aza mu ga hanya mai amfanin mu. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya ga ƙasar ga. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya ga ƙasar ga. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da kuɗi. Allah ka ni'imta mu. Allah ka hishe mu kuma duniya da kuma lahira. Allah bukatocin mu daban-daban Allah ka san su, Allah ka biya mu da su. Dole barkacin rabbana atina fid dunya hasanatan wa bil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Macika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yawa al'ummar Najeriya, ga 'yan ƙasa masu kishin talaka, wato ƙungiyar muryar talaka kenan. Faɗin ra'ayinka a muryar talaka. Ƙungiyar muryar talaka masu sada zumunci, haɗi da taimakon kai da kai, hulɗa da kafafen yaɗa labarai.